Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mursalin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na farko dai ina ma Allah godiya da ya ba mu ikon wannan kawowa wannan lokaci da lafiya da imani. Na biyu kuma ina ma Allah godiya. Sunana dai ba wani ba ne illa Alhaji Husaini Isa Madaki, sabon sarkin Hausawan Port Harcourt. Sunana kenan, cikakken sunana. Sa'an nan kuma ba zan manta da 'yan majalisu ba da goyon baya da suka bani tare da mazauna garin Port Harcourt, Hausa Fulani, duk wani mutumin arewa da mazaunan wannan gari Rivers State, Port Harcourt.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihin kafuwar wannan masarauta.
Na farko dai, kamar yadda mutane suke jin labarin Rivers State, Port Harcourt jiha ce a nan kudancin Port Harcourt. To ba jiha ba ce wanda take ƙarƙashin masarautar Hausa Fulani. Jiha ce wanda take kudancin kudin garin nan. Sabida haka ita masarautar garin nan, kakana ne ya fara zama a ga wannan gari, wato Madaki Halilu. Shi ne ya fara zama madakin garin nan tun wurin 1928, 1918 haka ake faɗa. So tun yana da rai shi ma ya naɗa mahaifina sarkin Hausawan Port Harcourt. So tun daga lokacin sama da shekara 57 zuwa 60 mahaifina yake shugabancin wannan sarkin Hausawan Port Harcourt gaba ɗaya. Shi ma ga shi da lafiya da ran shi, rashin lafiya da yake fama da shi ne ya sa shi ma sai ya yi murabus, ya sauka daga karagar mulki, ya miƙa mun akan na ci gaba da wannan ragamar mulki.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji aikace-aikacen da wannan masarauta take bayarwa ta fannin kula da zaune, musamman ma na yankin arewa mazauna.
Eh to, aikace-aikace da masarautar nan take bayarwa ba wani aikace-aikace ba ne masu yawa. Yawanci dai mutane mazauna garin nan mutane ne da suka taho daga arewacin Najeriya zuwa wasu ƙasashe suka zo neman abinci a wannan jiha. So mu kuma a matsayinmu na Hausa Fulani da muke tafiya tare da addininmu, ba mu yadda mu zauna ba tare da shugabanci ba. So sabida yawan da muke da shi na fitowa neman halaliyarmu a nan yankin, muna zaune a lungu da saƙo. To irin wa'annan lungu da saƙo da mutanenmu suke zaune, muke kafa wakilanmu, wato masu anguwanni da hakimai da suke kawo mana rahoto domin zama lafiya da mutanen wannan yanki. Kamar ni yanzu haifaffen ɗan garin nan ne, mahaifin nawa shekaran shi 90 da wani abu haifaffen garin nan ne. Saboda haka muna da kyakkyawan alaƙa da waɗannan mutanen yanki, shi sa muke saka wakilanmu a kowane lungu da saƙo na wannan yankin don mu dinga samun rahotanni. Amana da suke riƙe mana irin waɗannan matsayi.
Ranka ya daɗe, kowane ci gaba ka samu tun zaman ka shugaba a wannan masarauta?
Eh, ci gaba da na samu shine na farko, babu abin da zan ce kyakkyawan ci gaba babba ita ce samun wannan ragamar mulki da Allah ya bani cikin lafiya. Babban ci gaba ne.
Ko akwai abin da ya kawo maka cikas a wannan masarauta?
Babu abin da ya kawo min cikas, amma saboda hali na ɗan adam ba za ka rasa wani cikas da Allah zai jarabce ka da shi ba. Duk irin cikas da za ka samu, fatan mu shine Allah ya ba mu ikon cin jarabawan da zai jarabce mu da shi.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na uba a wannan masarauta, wane shawara za ka ba wa al'ummar da kake jagoranta?
Eh, shawarar da zan ba ma al'ummar da nake jagoranta, kiran da zan yi gare su shine duk inda mutanen mu suke zaune a wannan jiha, mu dinga lura da cewan ba a yankin mu muke ba, ko da a yankin mu muke, mu yi zama irin zama na amana, irin zama da Allah ya ce mu yi zama, zama na mu so junanmu, mu riƙe amana, mu ci gaba kuma da haƙuri da irin inda muka tsinci kanmu a wannan yanki. Shawarwarin da zan ba mutanen mu kenan, mu yi ƙoƙarin mu bi doka, mu zauna lafiya a wannan yanki kamar yadda muke tun da can.
Ranka ya daɗe, wane baya kake so ka bari wanda ko da bayan ba kai za a riƙa tunawa?
Bayan abin da nake so na bari a bayan ko da bayan ba ni da rai shine na yi ƙoƙari na kafa abin da Allah ya yarda da shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fata na gare, fatan da nake kenan, ko bayan raina lada ya dinga zuwa gare ni, da kuma fatan alkhairi irin shugabanci da zan yi ƙoƙarin kwatanta yin adalci, a dinga ƙoƙarin tunawa da irin wannan.
Fatan alkhairi ga kowa da kowa.
Da wannan zan ce mutanen garin Port Harcourt Hausa Fulani da nake shugabanta, Mu yi ƙoƙari mu ci gaba da addu'a. Wannan ni'ima da Allah ya min ba iya ni kaɗai ba ne, da ni da mutanen garin Port Harcourt ne, Hausa Fulani. Mu yi ƙoƙari wannan mulki da Allah ya jarabce ni, Allah ya sa wannan ya zama shine silan kusancin mu gare shi. Duk wani ni'ima da Allah ya saukar a wannan jiha da wannan ƙasa, Allah ya albarkace mu da wannan ni'ima. Wani sharri da fitina kuma Allah ya kaɗe, Allah ya kare mu. Iya fatan da zama mutanen wannan jiha nawa kenan.
Game da wannan award da aka kawo mai girma Sarkin Samari, ko akwai abin da za ka ce wa?
A wadda aka ba ma wakilin Sarkin Hausawa na fannin Fulani, Alhaji Abubakar Sarki, abin da zan ce shine ya cancanci wannan award, saboda mutum ne mai ƙwazo, mai shige da fice, yana shiga lungu da saƙo, musamman inda mutanen mu 'yan uwa Fulani suke wajen, don yin ƙoƙarin ya ga ya haɗa kansu, kuma ƙoƙarin kiyaye ƙananan rigingimu da ake samun tsakanin makiyaya da manoma. Yana iya ƙoƙarin shi akan wannan, yana kawo mana rahoto, kuma muna ƙoƙari akai mu ga an samu sulhu da daidaituwa tsakanin waɗannan mutane. Ya cancanci wannan abu, sai dai a ce ya ƙara da kuma abin da yake akan da. Allah ya taimake shi ya kare shi.
Kawo ƙarshe da Alhaji Usaini Isa Madaki, wato Sarkin Hausawan Port Harcourt. Ranka ya daɗe, mun gode.